بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka da kuma wata mai albarka. Za mu yi amfani da wannan dama da ni da ku domin mu tunatar da kawunanmu a cikin wannan wata mai alkhairi, wato shine watan Ramadan, domin mu tattauna gami da zamantakewa na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ga kuma da menene za mu yi koyi da shi daga cikin wato al'ummanmu na cikin ƙasashenmu na Afirka da dukkan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana yin aure domin wata rana a wani aure da za ka gani domin ya kawo haɗin kai daga cikin al'umman da yake wato jagorancinsu. Daga ciki akwai cikin matansa akwai Yahudawa. Daga ciki Bayahudiyan akwai Sofiya. Ita Bayahudiya ne. Kalanta ba irin kalan jikin Larabawa ba ne. Kalanta ba irin jikin Turawa ba ne. Kalanta ba irin kalan, irin wato chocolate color ba ne. A'a, kala ne irin nasu na kalan Yahudawa. Amma ba za ka iya gane wannan ba sai in ka zauna ga Ƙuraishawa, ga Turawa, sa'annan ga Larabawa. In ka duba, wato shine za ka iya ganewa. Kamar in ka shiga cikin Larabawa wadda a ce Barbar, wanda yake karanta tarihi, wato zai san da wannan. Larabawan Barbar in ka kalle su da Ƙuraishawa akwai bambanci. Kalalan, wato kala-kalan fatan da suke zama a Afirka, in ka kalle su da Ƙuraishawa akwai bambanci. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baƙuraishe ne. Asalin Baƙuraishe ne. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi auratayya daga cikin matansa. Ana samu, a samu Baƙuraishiya, sannan kuma a samu daga cikin wannan ita Safiya Bayahudiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi zamantakewa da iyalansa, a yi raha, a yi farin ciki, a yi kuma zolaya, wato ma'ana a yi barkwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke buga misali daga cikin mu'amala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dukan matansa. Annabi sallam duka tarihi bai taɓa dukan matansa ba. To ita wannan Safiya, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, mijinta na farko, wato mijinta yana dukanta. Har lokacin da ta daga jikinta akwai shatan alaman duka. Saboda su jajayen fata, ko hannunsu in ka riƙe, ka damƙe hannunsu, in ka damƙe da ƙarfi, idan ka sake sai ya nuna shatan hannu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laifi ne a addinin Musulunci kada mutum ya mari matarsa. Idan mutum ya mari matarsa, to sai dai idan ta yafe mishi. Amma in ba haka ba, wannan zai kai shi daga uquba wato na Ubangiji. To daga cikin zamantakewa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya auri Safiya domin ya ɗebe mata kewa kuma ya nuna addinin Musulunci addini ne mai tausayi, addini ne addinin rahama, addini ne wanda kowa yana buƙata ya koye shi. Rubbama yuwaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Da ya so ta dama, wato in mutum ya ga halayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma halayyan addinin Musulunci da aka tallata, sai mutum ya ga ina ma cewa yaya, ina ma da yana daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, Daga cikin abin da ake so a yi koyi, a mace ta yadda ta girmama a mijinta, kamar yadda koyin da za a yi yadda matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna girmama shi kuma suna kallon darajan shi, kuma suna ba shi lokaci, kuma idan zai ci abinci sukan zo su zauna kusa da shi. Idan suka zauna kusa da shi, wacce take da girki wato sai ta zauna a har gefensa ta dama, inda ita ne mai girki a gefensa ta dama. Amma in ba ita ne da girki ba, za ta zauna ne a gefen hagu, ko kuma ko da ta zauna a gefen daman, amma asali wanda take da girki a wannan rana to ita ne a kusa da shi, sai wata ta zama next, wato ta zama gefenta, gefen wannan da take da girki. To haka tsarin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saɓani yadda mata su suna ɗaukawa cewa lallai addinin musulunci zaman aure sun ɗauka wasa ne. A'a, addinin musulunci ɓangaren cikan ibadan mace shine ta zama cikakkiyar matan aure, ta zama cikakkiyar mai biyayya ma mijinta. Biyayyan shine i na yi, bari na bari. Kamar irin wannan lokaci da muke ciki mai tsada, wanda sai Allah ya nufe ka da nisan kwana, Ramadana da ta riske ka. Don haka waɗansu ƙasashe idan Ramadana ya zo ƙyale-ƙyale ake shiryawa. Haka kuma sahabbai in lokacin da Annabi sallam yake nan, idan Ramadana ya zo ana shirye-shirye dabino da za a raba ma mutane wanda za a yi buɗe baki da shi. Sa'an nan abinci da za a dafa ko kuma abincin da za a gasa, wato kaman biredi, wato shi ne wanda gurasa, ana tanadan wato alkaman da za a yi amfani adadin wanda zai ɗauke ka kwana 29 ko 30. Mutum zai tanade shi, haka sahabbai suke yi sai su tanada. Kaga idan muka ce za mu yi koyi da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to idan Ramadana ya fara dosowa, kamar yadda sahabbai suke tattalin Ramadana, kafin Ramadana ya zo wata 4 an fara shirye-shirye. Kafin Ramadana ya zo wata 3 an fara shirye-shirye da budget ɗin abin da mutum zai kashe. Kun ga Ramadana, kashe kuɗin mutum a wajen Ramadana baya kaiwa kamar a cikin watan Ramadana, saboda girman watan, saboda albarkan watan, saboda darajar watan. To haka su sahabbai suke yi, suke shiri ma wannan Ramadanan, saboda wata ne wanda in ba kana da nisan kwana ba zai yi wahala ta same ka. In ta same ka kuma gafara ake yi, a kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna. Sannan shaiɗanu da suke cikin wato maradatul jinnu, su kuma sai a ɗaure su. Sauran shaiɗanu kuma a bar su ƙananan, amma gaggagaggan su ne maradatul jinnu. To su ne ake sa musu chain hannu da ƙafa. Ban taɓa ganin kalansu ba, amma dai za a sa musu a hannu da ƙafa domin mu yi misali yadda za mu gane. Sai dai su suna tashkili su zama kamar mutum, wato su shigo cikin mutane. Tunda Aba Huraira ya taɓa kama wani, har wani hadisi ma'aruf, sanannen hadisi ne. To abin da muke so mu yi koyi da ababa masu kyau a cikin wannan wata mai albarka, to na daga cikin abin da mace za ta yi ƙoƙari ta koyi girki da wuri kafin lokacin da maigida zai yi buɗe baki. Ana son maigida ya yi buɗe baki da abincin gidansa. Idan bai da shi, in wani ya kawo mishi, masha Allah. Amma in yana da shi, kada mata a cikin watan Ramadana ta ce za ta ɗauki house girl, ya ma, ta yi ma house girl ɗin ta yi ma mijinta girki. Kada ta yarda da wannan. Saboda matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi yawansu duka suna da wato house girl, wanda zan faɗa a ce wato kuyangi ko bayi. Kowace matan manzon Allah tana da ma'aikatanta. Wata ya danganta, wata ya danganta uku, wata ya danganta biyu, wata ya danganta huɗu, wata ya danganta yanayi. Kaman suna na Khadija, saboda ita tana da kuɗi, kaga da yawa take da shi.
To da wannan ne ya kamata mata su dinga shirya ma mai gida abinci da kansu. House girl su yi aiki na abincin da za a fitar waje. Amma na abun da mai gida zai ci, kada ki ɗauka sai mai gidan nan babba ne ko ƙarami. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ci gaba insha Allahu.